A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana taqabbal minna du'a. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV leƙa gidan kowa. Muna marabtarka cikin wannan shiri na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wadda mukan kasance da Malama Juwairiya, likitar ɗinke matsaloli, musamman ma dai ga ɓangaren 'yan uwa mata, wadda mukan yi musharaka da ita, inda mukan fa'idantu da wato kasancewa mu tare da ita a wannan tasha mai albarka. Yau ɗin ma da yardan Allah kuma da ikonsa ya ƙaddarta mun sake haɗewa da ku a cikin shirin tare da Malama Juwairiya. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anti Alti, ya gajiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya iyalai?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To sannu, ya fama da jama'a?
Alhamdulillah.
Na san kina fama kam. To Allah ya ƙara taimako.
Sai godiya. Amin.
Allah ya ƙara taimako.
Amin, amin.
To malama, yau janibin da za mu duba a kai shine ana samun matsaloli a cikin zamantakewa a aurarraki a yanzu.
Na'am.
Ba ga yaran mata ba, ba ga tsoffi ba.
Na'am.
Sai ki ga mace ta fita cikin hayyacinta.
Na'am.
Aure ya saka ta a gaba.
Na'am.
Kuma ko ga gidan masu hali, malama, bare gidan irinmu irinmu.
Na'am.
Kin kasance kina mu'amala da mata tsawon shekaru.
Sosai.
Wajen ba su shawarwari da amsa tambayoyinsu da nuna musu mafita yadda za a samu sahalewar rayuwa.
Na'am.
Daga cikin matsaloli da suke kawo miki, malama, wasu abubuwa ne kika fuskanci ya fi ɗaga musu hankali a wannan hali da muke ciki na rayuwa?
Masha Allah.
Na'am.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaibi wa sharafa lima yurid. Da ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV leƙa gidan kowa. Sa'an nan kuma wannan fili namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, muna godiya ƙwarai da gaske da irin gudunmawar da kuke ba mu da shawarwarin da kuke ba mu da kuma addu'o'in da ake mana na alkhairi. Allah Ubangiji ya sassaka da alkhairi. Allah kuma ya taimake mu mu gudu tare mu tsira tare. Anti Altine, na godiya ƙwarai da gaske da wannan tambaya, because al'umma yanzu gaskiya ta fara zama wani irin abu. Kulli yaumin idan kika lura, malamai da dama, kowa in zai fuskanci rayuwa ana fuskanta ne a aure. Because idan auren ta yi kyau, al'umma ta yi kyau. Za ki ga an fi magana a kanta, an fi mai da hankali a kanta, saboda ita auren ita take haifar da al'ummar, domin ita za ta haifar da 'ya'ya su zama nagartattu hakan nan. To a cikin wannan da muke duba yau, kin ga na farko, mata suna kawo kallo akan kallon fina-finai da kawai yawaitan batsa.
Yawaitan batsa.
Kin ga?
Na'am.
Yawwa, wannan kallon fina-finai da ake yawan kawo ƙorafi a kansu, watan za ki ga namiji zai iya kawo ƙaran matarsa akan irin abubuwan da take kalla kenan. Wani lokacin sai ki samu shi namijin yana ganin kamar shi ya kalla batsa lafiya ce kawai, tunda shi ne mai gida.
Na'am.
Yana ganin idan yaransa suka kalla ko kuma idan ita matar gida ta kalla, to wannan ne zunubi. Shi nashi ba zunubi ba, saboda a ƙarƙashin sa suke. Saboda haka shi duk iskancin da ya ga dama zai yi, ba abin da ya dame shi. Gani yake zai tsaya ya gani irin wannan iskancin. To kin ga wannan yau idan ya saba, suka tabbatar ga abin da yake yi, ya kama hanya ya fita, ya kama ya fita, dole su hau kai.
Sosai.
Yau yara suna kallon ka, me kake yi? Idan har aka zo aka hau kai, mata tana zama da irin wannan, kin ga an shiga matsala.
Na'am.
Saboda haka zai zo ya zama tashin hankali, kuma ya zo ya zama matsala, a rasa inda aka dosa.
Na'am.
To kin ga ya kamata a cikin gida, ya kamata iyaye su zamanto suna monitoring menene 'ya'ya suke kallo.
Suna Bibiya.
Yawwa, menene iyalinka suke kallo a kafan sadarwa, menene suke kallo a TV, a bidiyon da suka sa satellite, meye ne suke kallo akai.
Sadarwa.
Ya kamata ka zama kana control.
Sosai.
Sa'annan ka zamanto uba mai zuwa kana zama da 'ya'yanka yau da gobe, kana kuma bayyana musu cewa wannan abu mai kyau ne, in an yi ga result in an yi ba a yi ba ga wannan result din. Sa'annan kuma ya yi musu misalai da magabata waɗanda suka tsira da abubuwa na kirki a rayuwarsu. Kin ga wannan zai taimaka su samu abin da zai taimaka musu ƙwarai da gaske. Amma yau idan aka wayi gari a ce kai ne shugaban gida, mai shugaban gida, uba a gida, mai ba da umarni a gida, sa'annan kuma zuwa same ka haka, to daga irin wannan ne sai ki samu mace ta iya ajiye saurayi a waje. Mace Ta zama ita ma wata iri barkate. Ran da ya kawo mata kokin san ba za ta zauna ba.
Ko kusa.
To haka ne za a zo a yi ta fama. Irin haka ne. Wata ran bana manta akwai wata irin wai wani style da ake yi yanzu. Wani wallahi shirme da ake yanzu, maganganu akan wannan abin ya yawa ƙwarai da gaske.
Haka.
Matan aure ne su kuma wayannan mazaje ne za su zauna irin masu kuɗin nan, alazawa masu kuɗi, su kuma sai a ce a kawo musu matan aure. Su ba sa son mu'amala da irin yara ƙanana yau kasu yi ciki ko kuma kasu tona musu asiri.
Haka. Yara ƙanana. Kar su yi ciki. Eh. Eh.
To sai ya je ya nemo matar aure. Suna da kawalai. Suna da kawalai within mutane, sai a je a nemo musu kawalai, sai su nemo musu.
Suna da shi. Haka. Mm.
Aka je aka samu wannan matar, ya buɗe mata shago. To irin yan daba ne, yan iska ɗin nan, yake ɗaya daga cikin kawalin.
Mm. Mm.
Da ya aka buɗe mata shago aka yi komi, kullum sai kama hanya ya zo, shi ma ya zo ya lalata da ita.
Matar wani.
Matar wani, shi ma wani, shi wancan alhajin yana yi, shi ma yana yi.
Mm.
Sai haka kawai zai kira ta a waya ya ce mata gashi, har mijin ya ji labari. Ya ji labari, ya dinga duba, ya dinga duba, duba, duba.
Subhanallah.
Wata rana sai ya zo ya kama shi wannan din, ba kunya ba tsoron Allah, tsirara a cikin gidansa, ya ɗauki kafa ya miƙe.
Mm. Mm. Subhanallah. Mm.
Ya ɗauki kafa kawai ya miƙe akan kujera kawai, ya kwanta, ya same shi a three seater.
La haula wala quwwata illa billah.
Ya same shi kawai a three seater, ya sha kwanciyar shi kawai tsirara haihuwar wasu a gidansa, ya gama lalata.
A gidan wani. La haula.
Shi kuma mijin da ya fi su duniyanci, shigowansa ke da wuya. Yana shigowa sai ya ce sannun kuma matan ta fara bari farfar. Ya tafi ya je ya ɗauki takarda, ya rubuta takardar saki, ya ajiye mata.
La haula wala quwwata.
Ya ce in kun gama da Allah ki kulle ki ba ma makota.
Ki ba ki.
Ya juya abin shi ya tafi.
Mm.
Kin ga ba faɗa ba zagi, balle dan iska ya tozarta shi.
Haka.
Ya fita kawai, tunda ke ne kika wulaƙanta kanki, kika tozarta kanki, kika nuna cewa gidan aurenki ba gida mai daraja ba ne, miji ba shi da daraja, ba shi da kima.
Mm. Ainun. Mm. Haka.
Kin ga ni za ku wulaƙanta har cikin gidansa haka aka yi wannan.
Har cikin gidansa.
To ina daɗin sa? Akwai wanda zaki zo ki samu yau a cikin matsalolin gidan auratayyan, ita wannan mijin yana tafiya ne, ya tafi sai ya yi tafiya kamar ya yi tafiya, aikinsa na tafiya ne.
Subhanallahi. Mm. Mm.
Kafin ya dawo da dare sai dai mai gadi ya ga mota. Ranar ya je ya laɓe bai tafi ba, ya laɓe bai tafi, don shi ma labari ya dame shi. Ya ja mota ya dawo.
Ya dame shi. Mm. Mm.
Yana dawowa ya shiga, ya ga mutumin da an fara ruwan sama, mai gadi ya buɗe masa ya shiga kawai, zai samu wani ƙato a gidansa akan gadonsa.
La haula wala quwwata illa billah.
Wani irin lalacewa wannan? Duk abin da namiji zai miki a rayuwa, wallahi gwara ki kashe auren ki kama hanya ki tafi gidanku da mutuncin ki da kimar ki da martabar ki.
Ya fi sauƙi, ya fi. Mm. Mm.
Yanzu irin wannan da 'ya'ya, a ce yau uwarku an waye gari a ce mazinaciya ce da miji, fi sabilillahi, labar na har abada, da 'ya'ya da jikoki, da ce ai maman ku, maman su ne ta yi kaza, ta yi kaza, can a fara ai kakansu ne ta yi kaza, ta yi kaza.
Ga abin da ta yi aka rabu. Tabo na har abada. Na rai. Mm. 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 Mm.
Kowa na tsoro kar ya zo ya bi tsatso. To kin ga irin wannan su abin duniya, abin da yasa maza ya kamata su gane abin da ka fa shuka shi kake girba.
Sosai. Mm. Sosai.
Suna sometimes maza suna gani kamar irin suna da wayo, sun fi kowa wayo.
Mm. Mm.
Kin gane? Wani lokacin haka kai ma kake, sai ki samu mijin shi ma bibiyan matan mutane yake yi, ya bibiye 'ya'yan mutane, ya wulaƙanta su, ya yi lalata su, ya zubar da su.
Mm.
Yau sai ka zo inda it will pain you the most, sai ka zo ka samu a gadonka inda kake ikirari gidanka, ka biya sadaki, kake ciyar da ita, ka sha da ita, ka mata sutura, sai Allah ya nuna maka right under your eyes, ka sani cewa wa kama fa'altu tujza, aka Laraba suka ce, za ka gane baka da wayo.
Mm. Mm. Ga wani ƙato. Kama tudini tudana. Mm. Mm. Mm.
Kin gane wannan?
Mm.
Sannan a wannan sakamakon fina-finan kuma kin san yana kawo kangarewa.
Mm.
Eh, kawo kangarewa. Ita mata kullu yaumin in dai an sa mata kayan alatu a ɗaki.
Mm.
Yanzu misali kaman bari mu baki misali, yanzu kamar Allah subhanahu wataala ya taimake ku da kafafe na addini.
Sadarwa iri da kala. Mm.
Misali akwai kamar Sunna TV.
Na'am.
Yau dai duk wanda ya ce zai zauna ya kalli Sunna TV ya san me yake kallo.
Haka ne.
Wanda zai kalla Peace TV ya san me yake kallo.
Na'am.
Wanda yake kallo Africa TV 3 ya san me yake su Wisal ɗin nan duk ka san me kake kallo a wurin, tunda tarbiyya ake ƙoƙarin karantarwa a koyar.
Mm. Haka. Mm.
To yau da gobe idan mutum yana ji zai da su masa ƙwaƙwalwa.
Sosai.
Kai ma mai gida zaka zauna, zaka iya zama da iyalanka gabaki ɗaya ku kalla, ku ji wa'azi, ku ji abin da zai miƙe ku waye.
Mm. Mm. Mm.
Amma yau zaki samu ɗakin yaran da satellite, shi ɗakin mai gidan nashi daban.
Na'am.
Wani mai gidan ma idan in ya kulle ƙofa, ke matarsa ma baki saki shiga ba.
Baki isa shiga ba.
To haka ne yau zaki zo ki zauna sai a ce wai privacy ni wannan privacy kullun yana damuna.
Mm. Mm.
Wannan privacy, ina privacy?
Gaskiya. Mm.
Ka mutu ka bar waya kana lalata a waya, a zo ga privacy.
To, haka, haka.
Kina maganar privacy, ina privacy?
Mm.
Ran da kika zo gawa na kwance, a zo a ɗauki waya na marayu a bayar, a zo a duba irin wannan lalata da kai.
Mm. Mm. A ɗauki waya. La haula wala quwwata illa billah.
Fi sabilillah, ina privacy a wurin? Privacy ya zama gwanjo a duniya.
La haula.
Sa'annan ka mutu, oh, wannan da ya mutu shi kenan, ai ta labarin ka ko ina, ba ka nan balle ka gyara, babu shi.
Haka. Mm. Mm. Mm.
Abin da ka kulla shi ka kulla ka tafi. Kuma gashi nan ubangijin rahama da ya hallace ka, abin da ya gashi ya zama gwanjo, kowa na gani.
Sosai.
So mutum ya guji ranar da zai zo ya mutu a zo wani mummunan halayyarsa ya bayyana yana bibiya.
Kan gawansa. La haula wala Allah ya kiyashe mu.
Wannan shine abin da ya kamata mu gyara. Sa'annan a kallon garin kallon fina-finan ana kai harin kisa.
Mm.
Yau idan kika lura matanmu sun koyi wani abu, wallahi wallahi Hajiya Antal ne a inda suke kallo ko a fina-finai ne.
Ana koya. Mm.
Yaro ƙarami ya san ya ɗauki makami zai suka zai kisa da shi.
Sosai, sosai.
Yaro ƙarami ya san ya nemo bindiga zai harbi da shi. Yaro ƙarami ya san ya haɗa baki da mutane da za su iya cutar da mutane.
Ƙwarai.
Kin ga irin wayannan abubuwan, an waye gari namiji yau ya san ya ɗauki filo ya danna fuskan mata, ya kashe mata. Mata ta san ta ɗauki filo ta ai na muka gani a fina-finai ne.
Duk a fim.
A fina-finai ake ganin wannan. Yau kin san yau in ki magana ta yi faɗa da mijinta a fim, ta ɗauki wuka ta caka, ke ma gobe kin ɗauka kin caka wuka.
Caka.
Tsakani da Allah, fi sabilillahi. Yau an zo guba, a sa mutum guba, duk a fina-finai ne.
Duk a fina-finai.
A da mun san irin wannan ne, a zo a ɗauki guba sai a jefa wa mutum a cikin menene, drink ɗin shi, a cikin ruwa ko a cikin abin da zai sha.
Drink.
Wata za ta sa a kunu. Na san wata yarinya shekara ta
Wata ma a fim ɗin ta san sunan guban.
a fim ɗin ta sani kuma ta fita ta je ta nema. So kin gani wayannan abubuwan da ake gani ana cewa wasan kwaikwayo, a'a fina-finai ne, a'a series ne, wai ilimantarwa, wai series ake yi, wai kaza kaza ake yi.
Wai ilimantarwa.
To ina series da al'ummar haka take? Ko da mun sani cewa al'umma dole a samu lalatattu, dole a samu nagari, amma wallahi lalata da an san dai a ɓoye ake yin ta.
Ko kusa. Sosai.
Ba a fitowa gari haka, a fito gari haka a yi kenan.
Ko kusa.
Na ji wani malami wata rana yana ba da labarin wata, ya ce a da lokacin da suke irin fina-finai na irin drama drama na daɗin nan, ya ce yana tuna lokacin da suka je gidan karuwai, suka je su ɗauko wata karuwa.
Eh. Eh, a zo a yi drama.
Karuwa suka a lokacin ma karuwa suka je suka ɗauka, irin karuwai da masu gudu daga gidan iyayensu nan su gudu sun ki aure.
Eh, eh, eh.
Ya je a ɗauke ta a kawo. Buɗan bakin ta kawai sai ta ce wa ɗayan, "Ke za ki je kifin, ke yar iska ne," a gidan karuwai.
Yauwa, a gidan karuwai.
Ki duba ki gani a lokacin gravity a gani ana nuna kin ma ki ga irin wannan. Ta ce mata ke saboda ɓoyewa ke yi.
Eh, saboda ɓoyewa suke yi. Na'am.
Kin gani ko? Ta ce mata, "Eh, me zai kai ki je ki wani drama, ke yar iska ne," a gidan karuwa, amma tana kwatanta mata iskanci.
Eh, tana tsorata mata illan abin.
Kin gane? Saboda ta san karuwanci da ga yadda ake yin sa misali.
Na'am.
Ba za ka zauna a garin da iyayenki suke ba. Yanzu an waye gari a cikin gida ake yi.
Sosai.
To kin ga irin wannan. Sa'annan rashin hira da iyali. Wallahi Anti Altine, abin kan ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ilaihi raji'un.
Wallahi wallahi idan ba mu tsaya mun yi ƙoƙarin canza wannan tsarin ba, wallahi mun shiga uku.
La hawla.
Yau kina zaune da miji, ba za ki gan shi kun zauna da shi ba wata 3, wata 4, wata 5, wani shekara. A shekarar nan da muke magana za ki samu a mu'amala na auratayya ma kwata-kwata wani babu abin da ya dame shi.
Babu. Ƙwarai.
Ba abin da ya dame shi. Haka za a zo ya zo ya zauna ya ji damuwanki, ba zai yi ba. Wai ya ji wai matsalolinki, ya zauna da ke ji matsalolinki, ai baki da wani, kina da wannan class din ne.
Ko kusa.
Ya zauna ko ya ɗauki newspaper ko ya zauna a gindin TV yana kallon abubuwan da zai kalla, ko tashoshi daban-daban yana kallo, ko wayansa yana abin da ya ga dama.
Tashoshi ko wayansa.
To kin ga idan irin wannan ya zo ya faru yana ta irin wannan, ke kuma sai ki ji kunci, sai shedan ya fara raya miki a tun kina sallah kina addu'a, ke a matsayin ki na mace ke ma kina buƙatar wani ɓangare na rayuwa.
Ainun.
Yau kin zo an kore ki, kin sha kwalliyanki, ke ne kitso, ke ne lalle, ke ne turare, ke ne styles, eh, ɗaki da jiki ko ina.
Ainun. Ɗaki da jiki.
Sai ki ga kawai daga ido ma ya kalle ki ba zai kalle ki ba.
Ƙwarai.
Kina zama kusa da shi ya daka miki tsawa ya ce miki ki tashi ki tafi. An bar ki kawai ke ne ki kamar kawai kin zo gadin yara. To menene wannan rayuwar da zamanin jahiliya, ina bambancin sa?
Babu.
Babu bambancin sa.
Ƙwarai.
Magana ɗayan kika yi sai in baraki ba zan sake kin auro wata. A zo saboda haka babu wannan cordial relationship tsakanin ma'aurata, babu shi.
Babu.
Wanda wannan ya samu irin matsaloli in suka dinga gaya miki irin wannan, wallahi Anti Altine zaki ba zaki wayi gari ki koma da zuwa dare ban Allah ya ba mu aran numfashi ki isa dare ba, baki ji irin wannan cases din na rashin hira tsakanin mata da miji yafi yawa ba a rana.
Mata da miji ba.
Rashin hira tsakanin mata da miji, idan mata wata ta kira ki ta yi ta kuka, barin irin yaran nan na yanzu, an zo yana neman ki lokacin yana neman kin ɗauka ko yawwa ya gama mata kalmomi, ya gama miki ƙarya, ya gama miki faɗa faɗan abubuwa, kina gani kamar haka za a samu auren.
Yaka. Ya gama mata kalmomi.
Sai an je tukunna sai ki je ki ga abin ba haka ba ne.
Ƙwarai.
A ya hana ki barci da daddare, shi ba cewa ki yake yamin laili ba, ba cewa yake azkar ba, karatun Alkur'ani, bai sa ki kin yi wani abin da zai amfana da ke, sai dai ya dame ki da ƙaryar banza ƙaryar wofi.
Ƙaryar banza.
Shekara ɗaya na gaya miki ƙarya, shekara ɗaya na gaya miki ƙarya.
Haka.
To ta yaya zama kuma ya zo ta yaya za a iya zuwa ci gaba fi sabilillahi?
An zo zama ya haɗa. Ƙarya ta ƙare.
To kinga irin wannan. Sannan a'a, waya makami mai ƙarfi. Kin gane? Waya shi ma kuma makami ne mai kaifi biyu. Kin gane? Mai kaifi biyu.
Wajen kawo cikas.
Habawa wannan waya da kike gani, wannan waya ba za mu daina yin program ba da without mentioning waya, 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 waya.
Gaskiya, gaskiya.
Domin ko ya zama gama gari, abu ne wanda ake mu'amala da ita yau da kullum. Matukar za a faɗa problems ɗin 'ya'ya, problems ɗin maza, problems ɗin mata, dole sai an taɓo waya.
Na'am. Waya ta shiga.
Ba zai yiwu kawai wai ki yi program kawai ki tashi a ce ana ganin matsalolin society yau ba a ambaci waya ba. To wannan dole mu sani. Jiya na yi, last week na yi wani program, muka yi wani program akan yadda ya kamata a yi da'awar da wayar ma.
Babbar kawaliya. Haka.
Da'awa. Ai waya wayanda suka yi shi, wayannan wayanda suka yi shi ba musulmai ba ne, Ba Kiristoci ba ne da yawan su ba su san me ake nufi da addini ba, su ma sani ba.
Haka. Babu. Ba su ma da addini.
So idan ka gyara da kanka, ka gyara kai, me yasa ba za ka yi amfani da wayan ku nema kuɗi ba da iyalinka?
Haka.
Ku yi business mana, ku yi business mana, ko baka ba ne?
Mm. Mm. Mm.
Kwanan da mun yi wani program, wani Ibadu Rahman ta organizing wani program, an zo wani Dakta da ya zo, abin da ya shirya side business, inda duk inda kake yadda zaka dinga neman kuɗinka a gefe gefe, abin da zai amfana da kai.
Na'am. Haka. Mm. Mm.
Har ya ba da wasu misalai da zai amfana da mutane.
Mm.
Misali yanzu kaman inda muke zama zaman banzan da ake don zaman banza, zaman wofi, samari na zauna na hira titi, sai ya ba da yawa, sai ya ba da misalai inda kaman za a zauna, kaman ki buɗe shago, sai ki sa Sunna Saloon.
Mm. Ana ƙirga motoci. Mm. Haka.
Misali, ki sa Sunna Saloon.
Mm.
In kika sa Sunna Saloon, irin matan mu ne, kin ga namiji ba zai shiga ba.
A'a.
Kin gane?
Mm.
Namiji ba zai shiga ba, mace ce yar uwarki za ta zo ta shiga wurin Sunna Salon.
Eh.
Kin ga za a je a samu mata ne musulmai suke yawa, suke gyara kai, suke kitso, suke lalle, ki je ki kwalle ki, kin fita kin san lafiya kalau, kin fito abinki.
Zalla a ciki. Mm. Eh. Ake lalle a gyara jiki. Mm. Mm. Mm.
Amma idan kika je wani salon din zaki gyara kai, za ki ga ƙato ya zauna ana mishi massaging, yan mata ne suke mishi massaging, wai wannan sai ki ga an ce wai standard salon, kin buɗe kai, kin yayyada cinya, wai ana wanke miki kafa, kowane ƙato yana kallon ki a wurin.
Haka. Eh, eh. Mm. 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 Ƙwarai.
To me yasa ba za mu yi amfani da irin waɗannan abubuwan mu gyara ko a cikin gidanki zaki? Yau mutane masu waye zaki samu a cikin gidansu tana dan lallanta 200 100 200 100, zaki ga at the end of the day ya zama hanyar samun ci gaba.
Sosai kuwa. Mm. Mm. Na'am. Dukiya. Mm.
Gina zamantakewa akan me zan samu ko me za a bani.
Mm.
Kin haka muke gina zamantakewa yanzu, me za ki samu, me za a baki a zamantakewa yanzu, haka ake gina shi.
Eh. Haka a cikin gidajen.
Kin gane? A cikin gidaje, me za ki samu, me za a baki.
Mm.
Wannan shine zamantakewan da muke ginawa. Kin gina, kina kallon mijinki abu kamar ya zama abokin business, haka shi ma idan zai aure ki yanzu, idan ba zai samu riba a wurin iyayenki ba.
Mm.
Na yi interview da wasu maza wata rana a Abuja, bana mantawa.
Mm. Mm.
Shi wannan din aka tambaye shi, ya a mata yanzu fa su ready made suke so. Sai ya ce ai mu ma malama Juwairiya ready made muka koma.
Ƙwarai.
Wa yake son jagargwalo yanzu? Yarinya idan ubanta ba za ki samu riba a wurinsa ba, ba ki samu riba a wurinta, me na amfanin auren?
Yaushe za ki ɗebo liability?
Ce babu, ai ba ma son liability, mu ma yanda suke, mu ma idan mu ya zaru. Kin ga inda aka zo. So shine irin wannan idan ayo zamantakewa akan me zan samu ko me za a bani.
Na'am.
Shine irin zamantakewa yanzu babu.
Kin ga ba Allah da Annabi a ciki.
Tun a waje dama niyyar ta riga ta ɓaci.
Matsala ta samu.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mana kunne akan innamal a'malu binniyat, sanin dukkan ayyuka sai da niyya.
Alaihi wasallam. Binniyat. Niyya.
To wannan niyya ka bata naka a waje, kin bata naki a waje.
Na'am.
Kina tunani ne a saboda yana da kuɗi.
Mm.
Ran da bai baki kuɗin ba, kin ga auren ba zai kyau ba, dan ba a gina su akan san Allah da bin sannan ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba. An zo ana zaune, ha kuna zaune da ke da shi, ana ta fafata, ana ta fafata, yau ya zo ya ajiye riga, kin tsomal hannu kin cire kuɗi. Kin gane?
Subhanallahi.
A irin wannan ne wata mata tana wani magana wata rana, na ce mata ai akwai bambanci tsakanin maza da mata. Masu kallo da sauraro za su gane.
Na'am.
Kina da miji, in ke ne a matsayin ki yadda Allah ya halittar mace, duk abin da kike da shi idan mijinki ne, wallahi tala kalamai ɗaya biyu zai miki, zaki kwashe ki bashi duka.
Ƙwarai da gaske.
Mace haka Allah ya yi ta.
Na'am.
Zaki kwashe. Da wannan ne dalili yasa mata ko ba su ba ma daurewa, wani lokaci sai mu zubar da aikin alkhairin mu.
Mm.
To a cikin wanda da ake zai baki yau, zai baki gobe, in ana zuwa shikenan, ran da bai baki ba sai ki ga yasa ai dama mata ta ce min ita mijinta ran da za ta gane cewa yana da kuɗi ya fara mata wulakanci, sai ya ga kawai ya fara jiji da kai.
Haka.
To tana gane yana da kuɗi, zai fara masifa kawai anyhow.
Da kuɗi a jikinsa. Mm. Kar ta zo kusa da shi ko kar ta mai lissafi.
To eh, kar ta zo kusa da shi. To kin ga ta gane. To wannan shine ɗa namiji. Kin gane ɗa namiji?
Mm. Na'am.
Amma yau in zaki zo ki ce wai wannan ne, ni kullum abin da nake faɗa, mata kin san ana faɗa kullum akan bashi.
Mm. Bashi.
Namiji in ya ga kamar an baki gado, ya ga kina samu ko ya ga kina wani abu a lokacin soyayya, saboda ya fi ki wayo.
Na'am. Mm. Ainu.
Ke mace ne, duk yadda aka kai, eh ke mace ne, ke mace ne, ya fi ka dabara, zai miki wayo.
Mai son kayanka ya fi ka dabara. Na'am.
To mata ma ya kamata yanzu su zaman so masu wayo.
Mm. Haka.
Wayan da nake faɗa kullum, idan miji yana son ₦10,000 bashi a wurinki, idan kina da 3,000, kina da 10,000 ki ajiye 7,000 ki, ki ɗauki 3,000 ki ce gashi na baka kyauta, ni ka bani da 10,000 amma ga wannan kyauta.
Mm. Mm. Eh, eh.
Kin bashi kyauta, kin ga ya fita daga bashi, balle ki dinga anticipating ya zo ya ce ai zan biya ki, ya karɓa bashi 700,000 miliyan, ba zai kuma biya ki ba.
Haka. Mm. Bai biya ba. Ƙwarai.
Ran da kika buɗe baki kika ce ya biya ki bashi akan wannan, sai ya sake ki.
Sai a saki ya zo.
Ina amfani? So ya kamata mata su canza salo, su ma su yi wayo.
Ƙwarai. Haka.
Ya kamata mata mu ma mu yi wayo, mu buɗe don a zauna lafiya a aure.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Kar ki zauna a gidan aure ba kya neman kwabo sisin ki. Is important, is good, because mace ke ma ki samu abin da zaki sadaka.
Gaskiya.
Wata rana ke ma ki yi wa mijinki abinci mai daɗi ya ci, ke ma ƴan uwanki su zo ki ba su, baƙin ki su zo ki ba su, ke ma ana neman ayi waƙafi, ke ma ki waƙafi.
Mm. Mm. Na'am.
Irin waɗannan duka sadakatin jariya wa ke ma ki is important. Ke ma ki samu abin da zaki gina lahiran ki da shi, yana da kyau.
Ainu.
Saboda haka idan kika zauna ba kya komi, misali in baki samu aiki daidai da ke da zaki ba, dan abin da zaki siyar a gida daidai gwargwaro, Allah zai sa albarka a ciki.
Sosai kuwa.
Allah zai sa albarka a ciki.
Sosai.
Matukar kin yi shi da kyakkyawan niyya, Allah zai taimake ki.
Haƙƙo.
Ko ba ka ba ne?
Na'am.
Amma zama, an ce an idle mind is a devil's workshop.
Sosai.
Zuciyar da bata da komi kawai ta ta'allaka ke ba ibada ba, baki samu abin da zaki rufa kanki asiri ba, kullum sai a zo ana faɗa.
Babu. Sai sake-saken abin banza.
Sake-sake abubuwan banza da wofi. To wa'annan su ne. Sannan kuma mutum ya samu kafa.
Sai shaiɗan ya samu kafa.
Sannan a zama a riƙa bibiyar abin da ake nunawa a kafafen sadarwa.
Mm.
Kin gane? Wannan kafafen sadarwa, ki zama abin da ake bibiya, abin da muke faɗa shine groups.
A wayoyin nan.
Misali, kin kama wani group kin ajiye, kin kama group kin ajiye, Anty Altine, group ɗin dafa abinci, group ɗin mata.
Mm. Kwalliya.
Yanzu ni misali za a zauna so 10 za a riƙa tambayan ki, a tambayan ki, malama buɗe mana group, a yi mana kaza da group.
Mm. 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 Mm.
To group group ɗin shine zai zo ya zama wani group ɗin ma baki san me ake yi ba. Kin gane irin wayannan abubuwan?
Sosai kuwa. Shirme.
Saboda haka wayannan, shi kuma namiji idan ya zo ya ganki da wannan, kullum yana, kin san shi zai baki doka.
Mm. Haka.
Doka ce wayarsa is his privacy, amma ke wayanki fa yawa is not your privacy.
Amma naki ƙwarai.
An san wannan.
Mm.
Amma mace kulli yaumin akwai abin da kake koya mata. Kullum na daɗe ina faɗa, yaushe zaka zauna kana ɗan namiji, Anty Altine, kana ɗan namiji, kana wanka a gidan wanka, wayanka ya ringi, ka fito da kumfa ka ɗauka, bai kake cewa matarka?
Mm. Ka ɗauka.
Ai waya ba lafiya.
Ba lafiya.
Waya ai ba Anty Altine, kin san waya ba lafiya.
Ba la mm.
Da kumfa, karki ɗauka, karki ɗauka, ka fito da gudu tusu ka ɗauki waya.
Kar ki ɗauka. La haula wala quwwata.
Karki ɗauka, wayan ma kawai lalace saboda kumfa baka sani ba.
Eh. Mm.
Kana tafiya, ai gobe ka ce mata ki ɗauka ne.
Sosai kuwa ka buɗa mata sai ta ɗauka.
Ai duk yadda ka kai da abinka sai ta ɗauki wayar. Idan auren zai ƙare a ci gaba da zama haka, sai ta ɗauki wayar.
Eh, ƙwarai da gaske.
To wannan shine gaskiyan al'amari. Amma idan ka ji tsoron Allah, ko da akwai mummunan abu a ciki ka goge mana. In akwai mummunan abu a ciki ka goge. Ran da misali ta ɗauka, kin san mata da curiosity, duk yadda aka yi dai sai ta ɗauka fa.
Kuma kin san aka ce wai shiga wayan miji tamkar yanka albasa ne mai zafi.
Ai ba bai ba ne.
The more kake yankawa, the more kake zubar da hawaye.
Ai dolen ka. Ai ba yanda zaki ɗauki wayar da baki zubar da hawaye ba.
Babu.
Yana dawowa gida ma kawai ya san abin da ya faru. Wani namijin ma dan mugunta zai tara abin da zai tara ne a wayan ya ajiye miki saboda ki zubar da hawayen ya tafi.
Mm.
Ya dawo kuma ki kasa faɗa. Ke bara ki so ki faɗa ki ce kin taɓa waya ba, a barki da kuka, waye aike ki?
Karambani.
Shine kawai. Waye aike ki? Waye aike ki? That's just the point. Amma ni abin da nake faɗa, mata mata ne. Wallahi mata mata ne. Duk abin da za a yi wai don a hana su. Kin san Allah, wata matan yadda kika san an sa mata daily routine sai ta kalla.
Ko za ta mutu sai ta kalla.
To ni kuma abin da nake faɗa, domin a kau da wannan zargin, domin a zauna lafiya, kai me yasa kawai ba za ka tsaftace wayan ba? Ka tsaftace wayan mutane dukan ka fata lafiya a zauna.
Shikenan kuwa. Nama lafiya fata lafiya.
Wannan shine kawai. Sannan shagaltuwa da wayoyin hannun shine wanda muke faɗa yanzu.
Mm.
Shagaltuwa an zo an yanzu misali Anty Altine, na zo gidanki yanzu, waya na hannu na, haka kawai zan dinga yi. Minti ɗaya mun gaisa, minti ɗaya na ci gaba da waya.
Mm.
Shi kenan rayuwar kuma rayuwar rayuwar kenan.
Kin ma manta ku biyu ne. Haka.
To waɗannan abubuwa ku ba wannan ba ma. Miji yanzu da muke magana matsalolin gidan auratayya, miji ya dawo, kina buƙatar attention ɗinsa duk da safe baki gan shi ba, ya fita kasuwa, kina ta ƙoƙari.
Haka. Mm.
Ya dawo kuma yana ta dariya da waya. La ilaha illallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu Muhammadu sallallahu.
Ya sa waya sai dariya ke, shi ba mahaukaci ba, shi ba mai lafiya ba.
Shi waliyazu billah.
Yana ta dariya da waya. To kin zauna a wurin kika san gwafa.
Subhanallah.
Wani sai ki awa 2 bai daga ido ya kalle ki ya san mace na wurin ba, ko kallon ki ba zai ba.
Ko kusa, ai ma bai san kina gefensa ba.
Tun yaushe ya daddana ya daddana ya daddana.
Ya yi nisa a duniya.
Idan kika yi magana, eh to ni ina ta zaune a nan, kin san wasu matan kuma sai ta ji haushi, ni ina ta zaune a nan tuntuni kaza kaza.
Eh.
Sai ce mata, eh kina zaune a nan kuma sai kaka abokanan business ina ne, yar office ɗinmu ne, kaza kaza.
Eh. Mm.
Ya ci gaba da dariyar shi, ya ta chatting, ya ta chatting. Ki yi kuka, ki yi kuka, ki sha shawara ki tafi. Ya ciwon zuciya ba zai kama mata ba?
Gaskiya dai kam.
A ce minti 30 ba za ka iya ajiye wayanka ba. Minti 30 ba za ka iya ajiye. A ya gida, ya yara, ta zo na dan siyo mana wannan, zo mu ci tare. Ita ma let her feel cewa mijinta ne.
Mm. Haka. Ƙwarai.
A zo a zauna a dan ci abinci, a dan yi mu'amala tare mana.
Mm. Mm. Mm.
Ta feeling cewa mijinta, a dan kwalliyar nan ka daga ido ka kalla kwalliyar mana.
Ka kalla, eh.
Ka kara mata lafiya da zaman lafiya ai.
Haka.
Ko baka ba ne?
Mm, mm, mm.
Amma miji ya dawo ta sha kwalliya dan bakin ciki ta daina kwalliyar. To wa za ta yi wa kwalliyar?
Ƙwarai.
Bangon gidanta? Yanzu kina gani kenan inda za a zo yara su ma sai su washi mahaifinsu.
Sosai.
Saboda wannan maganan wayan yara su ma sai su washi mahaifinsu.
Mm.
Da lokacin da ba wayan ba mu zauna lafiya ba. Ba mu zauna ba.
Sosai kuwa.
Auren kina ganin yana mutuwa ne?
Mm-mm.
Kin ga matsalolin cikin gidan auren ya kai kama haka?
Mm-mm, mm-mm.
Anty Altine bai kai kama haka ba.
Kuma a wayan ma uba yana ƙarya ɗa yana ji.
Ah, Wani kina zaune ne ka ce mata bana nan.
Haka.
Eh, mama ba kya, salamu alaikum hajiya wanci zan zo ne bana nan. Yara su ce mama ki ce ba kya nan, kai rufa min baki.
Ba kya nan. Eh.
Su koma gefe suna miki dariya.
Haka.
Ga ƙarya, ga komai da komai a cikin waya.
Mm, mm, mm.
Ina kamar kawai lokaci na mana harara, amma dai ya kamata mu duba mu gani in Aunty Altine.
Gaskiya.
Gaskiya matsalolin cikin gidan auratayyar suna da yawa. Za mu duba mu gani yadda mutane suka shagalta kuma yadda za a gyara.
Mm, mm, mm.
In dai wannan darasin da muke na mu gudu tare mu tsira tare ne, idan za mu zauna mu bi abu ne kawai mu gyara.
Eh.
Mu ne abin da ya shafe mu da babban baki mu gyara.
Shi ne. Haka.
A'a, duk wanda ya shafa dole mu gyara because shine lafiyar mu.
Sosai. Haka ne.
Wallahi Bahaushe ya ce zama lafiya yafi zama dan sarki.
Ƙwarai da gaske.
Idan har za mu gyara, mu za mu ci riba, ba wani ne zai ci riba ba.
Ƙwarai.
Kuma soyayyan nan da kusancin nan yana ƙara lafiya.
Sosai, sosai. Mm. Ainun.
Ya yanzu gashi kowa hawan jini, ciwon zuciya, bugun zuciya, a'a mutuwan ɓarin jiki, kaza kaza, abubuwa da dama ya ta mutane.
Mm, mm, mm. Haka.
Kiga ido ya mutu, yawon biye-biyen bokaye, kowa saboda irin wayannan.
Haka. Mm. Mm.
Idan ka gyara gidanka, mata tana ji ai tana zuciyar mijinta, mijinta na zuciyarta, za a zauna lafiya.
Sosai, sosai.
Wannan yawon zinace zinacen za a yi shi ne?
Ko kusa.
Ɗauko ƙato a kawo maka gida za a yi shi ne? Ba za a yi shi ba. Saboda ko ka tsare gidanka, ka tsare mutuncin iyalinka, ka tabbatar cewa kai mai mutunci ne.
Mm. Mm.
Amma ka zubar da mutuncinka a wurin wata a waje, sai ka je waje ana ganin ka kana dariya haha, in ka dawo gida kuma kana da ina amfanin shi?
Hoto babu.
Tsakanin da Allah fi sabilillah.
Ba kusa.
Amanan da aka kuma kin san abin tashin hankalin ne Aunty Altine, ran da aka yi wa 'ya'yansu, ran da ya ɗauki 'ya'ya, ni na san wanda yana dukan matan shi kamar zai kashe su.
Ai sun fi kowa bala'i. Mm.
Ran da aka ɗauki 'yarsa, na rantse miki da Allah ta sai da ya kwanta asibiti.
Ah, ah.
Sai da ya kwanta saboda tsabar ragen ɓacin ran da ya gani. Yana son yarinyar kamar zai aka dake ta. Iyayen dariya suka dinga yi, mata ce har da uwar yarinyar ta ce hashe mu jikin mu iyaye ba zafin ba.
Ai.
Suka dinga dariya ko damuwa da ciwon sa ba su yi ba.
Eh, eh.
Ko damuwa.
An taɓa mishi 'ya.
A tun daga ranar ya daina duka ai.
Eh.
Tun daga ranar ya duka an taɓa ran shi. Ai haka ne dama. Su ma da kake dukan su uba ne ya haife su, su ma iyayen ne da su.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Tsakanin da Allah kai baka su kana son yarka ta je tana soyayya a gidan aure, ana mutunta ta, ana kimanta ta, ka gansu tare sun fita a mota suna, amma kai kuma matarka jaka ce a gida.
Ba wanda aka yi kakinsa. Mm. Mm, mm. Eh, eh. Eh. Yana nan yana gasa mata aya a hannu.
Abin da baka so a yi maka kar ka yi ma wasu.
Mm. Haƙƙun shine, shine kawai.
Kar ka yi ma wasu. Sai sati mai zuwa insha Allah rabbi sai mu ga inda za mu dora, domin gaskiya abubuwan na da yawa, sai dai kawai Allah ya taya mu.
To, alhamdulillah. To gaskiya, to gaskiya yana da faɗi.
Amma hidiman aure sai hankali Aunty Altine.
To gaskiya wannan al'amari kan haka ne. A wannan shiri na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, gaskiya idan mai sauraro na bibiya, a aji ne mai zaman kansa. Kamar yadda malama ta faɗa ne. Abin duk mai sauƙi ne idan ka nemi sauƙinsa. Haka kuma in ka faɗaɗa shi to haka zai ta wahalar da kai da ɓangaren mazan da ɓangaren mata. Kuma duk ko kai ɓeran masallaci ne wajen babu, ita mace tana son ka karrama ta, ta san gaskiyanka, ka nuna mata ka damu da ita, to sai a tafi a zauna lafiya.
Insha Allah.
To masu sauraro, a yau ɗin ma dai a nan za mu gimtsa shirin, ba dun mun gama faɗan abin da za mu faɗa ba. Tunda dai rayuwar auren nan ita muka gada, ita muke gadarwa, kuma ita za ta kai mu har ga zuwa inda muke son mu je insha Allah. Malama, sai mu ce Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin Aunty Altine, amin.
Allah ya saka da alheri. To masu sauraro, a daidai nan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu mako na gaba za mu ɗora, tunda maganan yana da faɗi da tsayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.